Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a labaran za a ji cewar kotun koli za ta sanar da lokacin da za ta yanke hukunci kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya mayar da shirin ciyar da ɗaliban makarantu ƙarƙashin kulawar ma'aikatar ilimi ta ƙasa. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce an samu ƙaruwar matasa masu zaman kashe wando a Najeriya. Da ƙetare, ƙasar Amurka na faɗi tashin ganin sake ƙulla sabuwar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a can zirin Gaza. Tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, da fatan an yi ni cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis, daga ita sai Juma'a, 7 ga watan Jumada Akhar 1445 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 21 kenan ga watan Disamba na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran a halin yanzu. Bara'in soma shafa kan labaran na wannan lokaci daga birnin tarayya Abuja, inda kotun koli ta jingine lokacin da za ta yanke hukunci kan shirar zaɓen gwamnan jihar Kano da ake tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da kuma Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Alƙalan kotun guda biyar ƙarƙashin mai shari'a Inyang Okoro ta jingine yanke hukuncin ne bayan kammala sauran jawaban lauyan da ke cikin kunshin karar. Idan za a tunawa, gwamna Abba da jam'iyyar sa ta NPP sun ɗauka ƙara kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke a ranar 17 ga watan Nuwambar da ya gabata, wadda ta ayyana Nasiru Yusuf Gawuna APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Tun da farko kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano ce ta fara sauke gwamna Abba Kabir Yusuf daga kan kujerarsa kenan, kafin daga bisani kotun ɗaukar ƙara ta sake jaddada wannan hukunci, wanda hakan ta sa gwamnatin gwamnan jihar Kano garzayawa gaban kotun koli domin neman haƙƙinsa. To nan ma dai kotun koli ta jingine lokacin yanke hukunci kan ƙara da ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi a ƙarshen jam'iyyar APC ya Vice Marshal Sadiq Abubakar mai ritaya ya shigar gabanta, inda yake ƙalubalantar zaɓen da aka yi wa gwamnan jihar Bala Muhammad Kauran Bauchi. Kotun sauran ƙararrakin zaɓe da kuma kotun ɗaukar ƙara sun kori ƙada Sadiq Abubakar ya shigar gabansu saboda rashin ƙwararren hujjoji. Sai dai Abubakar ya yi kirarin cewar an karya ƙa'idojin gwada da zaɓen gwamnan jihar da aka yi, wanda hakan ta sa shigar zayawa gaban kotun kolin Najeriya. Majalisar Dattawa ta kammala tantance jerin suna alƙalai 11 domin naɗa su kan matsayin alƙalan kotun koli, bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tura da sunayensu domin tantancewa don maye gurbin alƙalan da babu su a kotun ta koli. Tabbatar da naɗin nasu dai ya biyo bayan amincewa da rahoton da kwamitin shari'a da kare haƙƙin ɗan adam na majalisar ya gabatar yayin zama majalisar na wannan rana. Alƙalan da aka tabbatar da naɗin nasu sun haɗa da Haruna Tsammani daga arewa maso yamma, wanda shine jagoranci zaman kotun sauran ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa, sai mai shari'a More Adomiyan daga shiyar kudu maso kudancin Najeriya, da alƙali Jummai Sanke daga arewa ta tsakiya, da mai shari'a Cijibiyar Uwa daga kudu maso gabas, da mai shari'a Ciman Wasu Iheme daga kudu maso yammacin Najeriya. Sauran suna alƙali Obande Obunya daga kudu maso gabas, da mai shari'a Stephen Ada daga arewa ta tsakiya, sai alƙali Habib Abiru daga shiyar kudu maso yammacin Najeriya, da mai shari'a Jamila Tukur daga arewa maso yamma, sai kuma mai shari'a Bakar Umar shi ma daga shiyar arewa maso yammacin Najeriya, sai kuma alƙali Muhammad Idris daga shiyar arewa ta tsakiya a Najeriya. To a da cikin labaran ƙasa na ƙetaren, har yanzu muna zauren majalisar dokoki ta ƙasa, inda majalisar dattawa ta amince da wani ƙudurin doka wanda zai badar dama yin garan fuska ga kasafin kuɗin shekarar da muke ban kwana da ita, domin tsawaita wa'adin yin amfani da shi daga ranar 20 da 31 kenan ga watan Disambar da muke ciki zuwa ranar 31 ga watan Maris na sabuwar shekara mai kamawa.
Babban zauren majalisar ya kuma amince da ƙudurin wata doka wadda za ta bada damar yin gyara akan kware-kware da kasafin kuɗin bana domin fara da ci gaba da aiki da shi daga ranar 31 ga Disambar shekarar da muka ciki zuwa 31 ga watan Maris ɗin sabon shekara. An ɗauki matakin ne ya zama majalisar na wannan rana wanda ya gudana a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Gwamnatin jihar Zamfara ta fitar da kasafin kuɗin shekara 2024 da ya kai naira biliyan 424 da miliyan 300. Da yake gabatar da daftarin kasafin kuɗin ga majalisar dokokin jihar a yau, Gwamna Dauda Lawal ya ce gwamnatin sa za ta bawa ɓangaren tsaro da lafiya da kuma ilimi muhimmancin gaske. Gwamnan ya ko bayyana cewar jihar ita ce jiha ta ƙarshe a ƙasar nan a ɓangaren ci gaba, inda ya bada tabbacin cewa zai sauya hakan a shugabancinsa. Majalisar Dokokin Jihar Osun ta amince da kwale-kwale da kasafin kuɗin shekara 2024 naira biliyan 273 da miliyan 900. An amince da kasafin kuɗin ne na shekara mai zuwa bayan da ya wuce karatu ne Kofo Rola ya yi karatu a kansa. Wata sanarwa da mai magana da kakakin majalisar Olamide Teme ya fitar a yau ta bayyana cewa za a gabatar da kasafin kuɗin kenan ga gwamnan jihar Ademola Adeleke domin amincewa da shi. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarnin maido da shirin nan na canza ɗalibai daga ma'aikatar jin kai zuwa ma'aikatar ilimi ta ƙasa. Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ne ya bayyana haka wani taron ƙara juna sani na yini ɗaya. A cewar Tinubu, shirin wanda aka dawo da shi a yau zai taimaka wajen kawo ƙarshen matsaloli da yara da ba sa zuwa makaranta ke fuskanta. Yana mai cewa hakan zai taimaka wajen daidaita matsaloli da ake fuskanta a ɓangaren koyo da koyarwa. Wannan kuma gwamnatin tarayya ta ji tana aiki tuƙuru wajen mayar da yara miliyan 15 da ba sa zuwa makaranta cikin ajujuwa nan da shekara 2027. Duk da dai bata da masaniyar adadin yara da ba sa zuwa makaranta, gwamnati ta ce abin kunya ne a ce har yanzu ana ci gaba da alakanta Najeriya da ƙasa da ke da mafi adadin yara da ba sa zuwa makaranta a duniya. Yayin gana da manema labarai a Abuja yau, ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ya ce gwamnati ta fara shirye kafa hukumar kula da almajirai da kuma yara da ba sa zuwa makaranta. Mamman ya kara da cewa gwamnati ta amince da wani shiri na kula da samar da ilimi ga yara akan lokaci da dai sauran waɗansu batutuwa. Kashi kuwa kwamitin majalisar wakilai mai kula da harkokin ilimin bai ɗaya ya umarci hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB da ta zayyana sunayen manyan makarantu da ke bada guraben karatu a cikinsu ta barauniyar hanya. Kwamitin ya kuma yaba hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantun ta ƙasa bisa namijin ƙoƙarin ta don tabbatar da yin hada-hadar kuɗinta a fayyace ba tare da wata ƙumbiya-ƙumbiya ba. Sanarwar da daraktan yaɗa labarai na hukumar Fabian Benjamin ya fitar ya bayyana cewar kwamitin ƙarƙashin Ofoji Ovoko ya yi wannan roƙo ne a jiya wani zama da aka gwanar a tsakanin su. To hakan yana zuwa ne yayin da hukumar ta JAMB ta koka kan matakin da gwamnatin tarayya ke ɗauka na cire kuɗi kai tsaye daga kuɗaɗen rajistar da masu rubuta jarabawar UTME suka biya domin rubuta jarabawar kenan kai tsaye daga hukumar. A cewar hukumar ta JAMB, matakin da gwamnatin tarayyar ke ɗauka na cutar da ita ta ɓangaren samun kuɗin shiga. Magatakardan hukumar Farfesa Ishaq Oloyede shine ya bayyana haka na Laraba lokacin da ya bayyana gaban kwamitin majalisar wakilai mai sanya ido kan harkokin ilimin bai ɗaya. Shugaban kwamitin Afoji Oboku ya kira ga hukumomi da ke ƙarƙashin kwamitin da su bayyana irin kuɗaɗen da suke samu na shiga wanda suke shigarwa cikin aljihun gwamnatin tarayya. Ita kuwa ƙungiyar malaman kwalejin ilimi ta ƙasa ta buƙaci a gaggauta sakin albashin wasu malamai guda 70 da aka riƙe sakamakon kurakuran da aka samu ta hanyar amfani da manhajar biyan albashi ta IPPIS. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar na ƙasa Smart Olubeke ya fitar a yau, ya gode majalisar zartarwa ta ƙasa bisa cire manyan makarantu daga tsarin na IPPIS, inda ta ce matakin abin a yaba gwamnati mai ci ne. To sai dai kuma ƙungiyar ta buƙaci shugaban ƙasa da kuma ministan ilimi da su aiki da kulawa domin tabbatar da ana biyan sa kan lokaci da kuma samar da isassun kuɗi da za a tafiyar da harkokin makarantun a Najeriya. To a da cikin labaran ƙasa da na ƙetaren, adadin matasan Najeriya da suke zaman kashe wando kenan daga shekara 15 zuwa 24 ya ƙaru da kaso 7.2 cikin zango na biyu na shekarar da muke ban kwana da ita.
Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ce ta bayyana haka wani rahoto da ta fitar a yau, yana mai cewa an samu ƙarin kaso 7.2, wanda zangon farko na shekarar bana ya kai kaso 6.1 cikin 100. A rahoton da aka fitar a yau, hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana cewa adadin mutanen da ba sa da aikin yi a Najeriya ya ƙaru da kaso 4.2 da kaso 4.1 a zangon farko, inda aka samu ƙarin kaso 0.1 cikin 100. Kamfanin zirga-zirga sun amince da ragin kaso 50 cikin 100 na tafiye-tafiye wanda gwamnatin tarayya ta yi yayin bukukuwan ƙarshen shekara. Mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin sadarwa da kuma aiwatar da manufofin gwamnati, Mr. Bayo Onanuga, shi ne ya sanar da haka a shafinsa na sada zumunta. Kamfanin guda biyar sun hada da GIG, wanda aka fi sani da God Is Good, sai kamfanin jigila na Crisco da Young Shall Grow, sai God Bless Ezanwa da dai sauran waɗansu kamfanonin zirga-zirga. Idan za a tunawa, Larabar nan ne dai gwamnatin tarayya ta sanar da rage farashin kuɗi na zirga-zirga domin sauƙaƙa masu tafiye-tafiye yayin bukukuwan ƙarshen shekara. Wannan kuma gwamnatin tarayya ta yi watsi da jita-jitar da ake yada na cewa tana da hannu cikin matsalar rashin takardun kuɗi da ake fama da ita yanzu haka a wasu yankuna na jihar Kano. Da yake gana da manema labarai a Abuja, ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce babban bankin ƙasa na ɗaukar matakai da suka dace don ganin an kawo ƙarshen wannan matsala a ƙasa baki ɗaya. Ministan ya ƙara da cewa da yiwuwar gwamnatin tarayya ta ƙara samar da ƙarin kamfanin sufuri a lokacin bukukuwan ƙarshen shekara, yadda aka rage kuɗaɗen sufuri da kaso 50 cikin 100. Rundunar tsaro mai ba da kariya ga fararen hula ta Civil Defense kenan ta ce ta jirge jami'an ta kimanin 2,576 domin tabbatar da tsaro lokacin Kirsimeti da kuma bukukuwan sabuwar shekara a nan Kano. Kwamandan na jihar Kano, Muhammad Lawal Falala, shi ne ya bayyana haka a yau. Ya ce wasu daga cikin jami'an an jirge su ne a wuraren ibada da kuma wuraren wasanni domin tabbatar da an yi bukukuwan lami lafiya. A cewar Falala, za su mayar da hankali wajen ba da tsaro na musamman a ƙasar nan tare da kare dukiyoyi. Ya ƙara da cewa jami'an za su yi aiki tare da jami'an 'yan sanda da hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa tare da hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota. Wata sanarwa da aka fitar a yau, kakakin dar Ibrahim Idris Abdullahi ya buƙaci mazauna jihar Kano da su ba da haɗin kai ga hukumomin tsaro tare da ba da bayanai na dukkanin wani abu na laifi da suka ga ana aikatawa domin ɗaukar matakin da ya dace a kai.
Kwamandant ɗin rundunar tsaro ta Civil Defense Station jihar Kano ya amince a tura jami'anmu su kimanin 2,576 zuwa wuraren da 'yan uwanmu waɗanda suke yin addinin Kirista suke gudanar da ibadojinsu da kuma gurare na shaƙatawa, domin za mu yi aiki ne da rundunar tsaro ta Nigerian Police da kuma 'yan Karota da Road Safety da ma duka rundunonin tsaro da ake da su a nan Kano, tunda gaba ɗayanmu dama tsintsiya muke maɗaurinmu guda, domin tunkara duk wasu matsaloli na tsaro waɗanda ka iya tasowa lokacin waɗannan bukukuwa da kuma bayan ma an kammala bukukuwa ɗin, insha Allah.
To, kakakin da Civil Defense kenan a nan jihar Kano lokacin da yake bayani kan irin shirin da suka domin tabbatar da tsaro yayin bukukuwan ƙarshen shekara. To, a can yana kuwa, rundunar 'yan sandan jihar ce ta kama wani kwamandan haramtacciyar ƙungiyar rajin kafa a ƙasar Biafra ta IPOB wanda ke ɓoye a jihar. Da yake tabbatar da haka a cikin wata sanarwa, kakakin don 'yan sandan jihar Okoye Henry ya ce wanda ake zargin yana zaune ne a jihar tun ranar Asabar ɗin da ta gabata tare da wasu mukarrabansa guda uku. Henry ya kara da cewa wanda ake zargi an kama shi ne a yankin Ikechukwu Uba da ke karamar hukumar Oro. Ya kara da cewa sumaman ya gudana ne ƙarƙashin sashin da ke yaƙi da masu garkuwa da mutane. Za a gwanar da bincike mai zurfi kan wanda ake zargin, kamar da kakakin don 'yan sandan jihar ya bayyana. Majalisar Wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta kawo ƙarshen matsalolin zaizayar ƙasa da ake samu a yankunan Yenagoa da Oboro da Pambe, Ikolo da dai sauran al'ummomi da ke ciki da waje na Ikolo Riba da ke can jihar Bayelsa. Majalisar ta kuma buƙaci hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta gwara da gyara ga yankunan da ke da fama da wannan matsala. Ta kuma kira ga hukumar ta NEMA tabbatar da ganin an samar wa mutanen da abin ya shafa wurin zama tare da kayayyakin tallafi. Bayan wata buƙata da mamba Oboko Foji ya gabatar, majalisar ta kuma umarci kwamitin kan muhalli na majalisar kenan da ya gudanar da yawo da je ran gadi kenan domin gane ma idansa kan irin matsalolin da zaizayar ƙasa ta shafi yankunan guda huɗu. Matatar mai ta Dangote ta karɓi kaso na biyu ɗanyen mai wanda ta samu daga kamfanin sarrafa albarkatun mai na ƙasa NNPCL.
Da yake tabbatar da haka yau, wata majiya daga matatar ta bayyana manema labarai cewa matatar ta samu gangar ɗanyen mai 952,668 ta tashar Bonny Shell a ranar Laraba. Wannan dai shine kaso na biyu na ɗanyen mai da matatar man ta karɓa da ya kai ganga miliyan 6. Ƙarfe 7 da mintuna 14 a Gezawa da Minjibir da ke nan jihar Kano, haka abin yake a unguwar Gabari da kuma kan Karofi a nan cikin birnin Kanon Dabo. 6 kenan da kwata agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗar ra'ayinka, mita 93.1 zangon FM. Da lokacin da nake kallon mutane sama da 756 na kallo na kai tsaye a shafinmu na Facebook, kuma za ku iya leƙawa shafin domin yin muhawara kenan kan labaran da muke kawowa. Gaba kaɗan za a jadda Amurka ke faɗi tashin ganin an dawo da yarjejeniyar tsagaita wuta a can Zirin Gaza. To sai dai kafin nan bara mu fara leƙawa ƙasar Angola, wadda ta ƙudura aniyar ficewa daga ƙungiyar nan ta masu arzikin ƙasashe kenan masu arzikin fitar da man fetur ta duniya, OPEC, saboda rashin jituwar da aka samu tsakanin su kan takaita yawan man da ake haƙowa. Matakin da ya biyo bayan yunƙurin da ƙungiyar ke ɗauka na ganin ƙasashe sun rage yawan man da suke haƙowa a kowace rana. Ministan ma'adinai da man fetur na ƙasar, Diamantino Azevedo, ya faɗa manema labarai cewa ƙasar ta ɗauki matakin tsame kanta daga cikin ƙungiyar OPEC domin ta mayar da hankalinta kan muradan da ta sanya gaba. Angola dai na haƙo kimanin ganga miliyan 1.100 a kowace rana daga cikin ganga miliyan 30 da ake haƙowa a ƙungiyance a kowace rana. Wannan mataki na zuwa ne yayin da farashin ɗanyen mai samfurin Brent ta Najeriya take haƙowa ya sauka zuwa kimanin ƙasa da dala 1, wanda yake kamawa dala 78.5 a kan kowace ganga guda ɗaya. Amurka ta ce yanzu haka ana kan tattaunawa kan wata sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a Zirin Gaza da kuma sakin ƙarin wasu Yahudawa da ake tsare da su. Sai dai ko babu tabbaci kan yarjejeniyar za ta cimma gaci bayan da jagoran ƙungiyar Hamas ya watsi da tattaunawar da ake a birnin Alkahira na ƙasar Masar. A wani ɓangaren kuma, dakaran sojin Isra'ila sun ce sun bankaɗo hanyar ƙarƙashin ƙasa da 'yan ƙungiyar Hamas ke amfani da ita a Zirin Gaza domin kutsawa zuwa ƙasar Banu Isra'ila.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen kasuwanci, hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce madadicin farashin gas ɗin girki mai nauyin kilogiram 5 ya ƙaru daga naira 4,562 a watan Oktoba zuwa 4,828 a watan Nuwambar da ya gabata. Hakan na kunshe ne cikin wani rahoto da hukumar ta fitar kan farashin gas ɗin girki kenan da aka amfani da shi a watan Nuwamba da ya gabata. Wani ɓangaren kuma, ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya sanar da naɗin sabbin daraktoci da ke ƙarƙashin ikon ma'aikatarsa. Bayan hakan da ya fito ne ta cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai mai ɗauke da sa hannun shugaban sashen yaɗa labarai ma'aikatar, Odutayo Oluseyi. Ɗaukar matakin da ya biyo bayan sauke daraktocin hukumar kenan da aka yi a makon jiya.
Za ku saurari labarin wasanni.
A fagen wasanni, an sallami jagoran tawagar Luton Town daga asibiti bayan da ciwon ciki sarƙe shi yayin da ake fafata wasan gasar Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen makon nan. Idan za a tunawa dai, Mr Tom ya faɗa zagaye na biyu a wasan da Bournemouth ke fafatawa a ranar Asabar. Ƙungiyar ta sanar da sallamar sa daga asibiti a yau, inda za a ci gaba da kulawa da shi a gida. A wani labarin kuwa, yunkurin da hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai UEFA da kuma ta duniya FIFA ke yi da daƙile samar da gasar Super Leagues ya ci karo da rada ka'idar doka kenan ta EU. Wannan dai na zuwa ne a cewar kotun ta nahiyar Turai wanda aka yi hukunci inda ya nuna cewa hukumin FIFA da UEFA sun karya dokoki. Kwaye hukuncin da aka nuna cewa yanzu aka gasar ta Super Leagues ta samu amincewa. FIFA da UEFA dai ba su gamu da tsarin gasar ba, ba su gamsu da tsarin gasar ba, inda suke ganin za ta iya yin mamaya kenan a kasuwar musayar 'yan wasa ta 'yan ƙwallon kafa.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Babbar Allah ƙara ya jihar Kano da kuma Zaria can Kaduna da ma Zamfara na sa ran samun yanayi ne na kaɗawar iska da kuma hazo kenan a bisa ma'aunin Celsius na 39. Idan muka leƙa kudancin Najeriya kuwa, birnin Ibadan da kuma Ikeja can Lagos da Ogun za su kasance ne cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius na 38. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Alkahira can ƙasar Masar rana ce za ta kwalle bisa ma'aunin Celsius na 42, yayin da birnin Washington DC da ke Amurka zai kasance cikin kaɗawar iska da kuma washe sauran samaniya bisa ma'aunin Celsius na 23.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau, 21 kenan ga watan Disamba na shekara ta 1946, girgizar ƙasa ta ƙarƙashin teku ta haddasa kaɗawar igiyar ruwa da ta lalata wasu ɓangarorin ƙasar Japan, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane 2,000 tare da rasa matsugunai ga mutane rabin miliyan. Haka zalika, irin wannan rana ta 21 ga watan Disamba ta shekarar 1995, Baitalami ta zama ɗaya daga cikin yankuna da ke ƙashin cikakken ikon Falasɗinawa bisa wata yarjejeniya da aka ƙulla. To yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 da mintuna 21, unguwar Mazan Ƙwarai da ke cikin birnin Kanon Dabo haka abun yake a Gwangwazo. Haka abu yake cina a can Ƙofar Sauro da ke jihar Katsina, wanda da haka ne kuma labaran ƙasa na ƙetare zo ƙarshe. Sai da kafin na sallama, ga bitar kanun su. An ji cewar Kotun Ƙolin Najeriya za ta sanar da lokacin da za ta yanke hukunci kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar kawai ta fara zama a wannan rana ta Alhamis. Na ji cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya maida shirin ciyar da ɗaliban makarantu ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta ƙasa. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce an samu ƙaruwar matasa masu zaman kashe wando a Najeriya. Da ƙetare kuwa, Amurka na faɗi tashin ganin an ƙulla sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta kenan a zirin Gaza. Karin maganar a yau na cewa kowa ya sha inuwar gemu bai kai ya makogwaro ba. Kowa ya sha inuwar gemu bai kai ya makogwaro ba, karin maganar kenan a wannan rana. Bara in ga ko zan iya leƙawa shafinmu na Facebook domin karanto wasu daga cikin saƙonnin da suke ta kara kaina a wannan shafi. Hafizu Abdullahi Hussein yake cewa fatan alkhairi, sai kuma wani Rabul Muhammad Hamza Sale yake cewa kai tsake tare da mu daga Kashira can jihar Gombe. Akwai wani saƙo na Harisu Abdulrahman Dirmawa Bebeji, saƙon naka kamar ya ɗan makale, shi ma dai kamar fatan alkhairin yake yi mana. Akwai wani saƙo na Bature Makarfi yake cewa fatan alheri Arewa Rediyo, to a gaishe da 'yan mutanen Ƙarfi a can Makarfi kenan a jihar Kaduna. Ali Jibu yake cewa fatan alheri, yana tare da mu ne daga Falgore, ƙaramar hukumar Rogo. Sai Bello Murtala Garko yake cewa yana tare da mu daga Garko kai tsaye, to muna godiya. Mubarak Yusuf yake cewa sunansa Mubarak Yusuf Umar, ƙaramar hukumar Kiru daga jihar Kano, fatan alheri. Sai kuma wannan saƙo na Jidda 'yan Lawal kenan, take cewa farka dan darajar Allah. To wannan kin karya mana doka, ba neman tallafi ake nan ba. Nuruddin ya misala Dausa yake cewa fatan alkhairi, yana kallon mu daga unguwar Gabas da ke Dausa Giza. Duka labaran sun ji hankalinsa, musamman karin magana na yau, sharhin sa. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, gaba dai gaba dai Arewa Rediyo. Kuma sai mu ce gaba dai gaba dai mai sauraron Arewa Rediyo a ko ina faɗin duniya. A madadin Sandra Ƙauye ta tsara su, Sami da Zawa'i Mando da dafa wajen ganin labaran nan sun zo gare ku, Muhammad Gali Inda Bawa ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Kar ku canza tasha, za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su daga Arewa Rediyo.
Mita 93.1 Arewa Rediyo.
Ga sako daga hukumar gudanarwa ta Arewa Radio Cool FM.